Tsoron Allah, ku daina karkata zuwa ga abin da mutane suke so, wawaye jahilai. Kuna ba su amsa gwargwado yadda suke so su ji daɗi su yadda da ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan gaban da Malam ya yi magana a kanta yake cewa jahilai wawaye su yi mishi kabbara, misali ya yi ƙarya ko kuma ya yi magana ta jahilci, wawaye jahilai su mishi kabbara. Malamai sau da dama sukan yi amfani da wannan kalma, suna nufin mutanen da suke sauraron malami kenan. Kuma kowane malami akwai ɗalibai a gaban shi, bal ma akwai malamai. Kai har Allah ma zai iya sa a cikin masu sauraron ka akwai wanda ya fi ka ilimi, har a cikin ɗalibanka ma. Amma kowane malami zai yi ma wani raddi sai ya yi amfani da irin wannan kalma. Wannan cin mutunci ne ake ma ɗalibai da kuma mabiya malamai ta kowane ɓangare. Sannan zagi bai dace yana fitowa a bakin malami. Idan zagi na fitowa a bakin malami ko da yaushe, yana huɗubar juma'a, yana tafsirin Ƙur'ani ko yana tafsirin Sahihul Bukhari ko Muslim ko wani littafi dai wanda zai amfani al'umma, kuma yana amfani da irin waɗannan kalmomi, to da wanne irin kalmomi kuke son wanda ba malami ba ya yi amfani da su wajen raddi ko martani ga wani wanda yake gani ya yi abun da ba daidai ba?
Masallacin manzon Allah muna ta alƙalutu, Allahumma dammir Yahuda, Allahumma dammir Yahuda, Allah ka rusa Yahudawa, Allah ka rusa Yahudawa, wasul Falastin, wasul Falastin. Kala ina addu'a take? Ba Allah ne ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum ba? Ba Allah ne ya ce ku roke ni dan amsa muku ba? Kuma inna Allah la yukhlifu, Allah yana saba alƙawari ne? Me Allah ya faɗa cikin Qur'ani? Yace walan yaj'al Allahu lil mu'minina 'alal kafirina sabila. Allah ya ce har abada ba zai taɓa ɗora mu kafiri akan mumini ba. Ya aka ɗora Yahudawa akan mumini in su mumini ne? Ya
Akwai maganar da malam ya yi ta ana ta addu'o'i shekaru aru-aru, Allah bai karɓi addu'o'in ba. Allah yana karɓan addu'o'i, sai dai in baka ga yadda Allah ya karɓi addu'o'in to akwai sarwa, ka je ka bincika. Amma bai yiwuwa yadda musulmin duniya suke addu'a dare da rana wa Falastin ka ce Allah bai karɓan addu'a. Allah yana karɓan addu'o'i, sai dai in idonmu ba zai iya ganin ta inda Allah ya karɓi addu'o'in, kuma ba sharaɗi ba ne in Allah ya karɓi addu'a ka ya ce gobe ne abin zai faru ko yau. Allah shi zai ƙaddara lokacin da ya ga dama ya ba su nasara ko lokacin da ya ga dama a ba su ƙasarsu, amma suna da ‘yancin su yi faɗa a kan addininsu da iyalansu da dukiyarsu da ƙasarsu. Wannan da dokokin Allah da kuma dokokin ɗan adam, duk wannan halattaccen abu ne, sananne ne, baya buƙatar jayayya. Maganar cewa Osama bin Laden ya mutu, Saddam ya mutu, Gaddafi ya mutu, ya aka yi, wane ne ya kashe su? Amerika. Malam, kai ne fa kake iƙirarin jagoran tauhidi a Najeriya. Kana nufin da ba su yi wannan jihadi da suka yi da faɗa da Yahudu da Nasara da abubuwan da suka yi, kana nufi da yanzu suna nan raye babu wanda ya taɓa su, ko kuma suna nan raye yanzu? Mutuwa daban, sannan kuma abin da mutum zai yi daban. Ko ka je faɗa ko kar ka je, mutuwa in lokacinta ya yi ba makawa sai an mutu. Wannan malam bai buƙatar sai an gaya mishi wannan. Ya binciki maganan da yake yi tana fita duniya ana jinta. Abun kunya ne malami ya ce wani ya yi faɗa an kashe shi. Da bai yi faɗa ba kenan yana nan raye yanzu. Idan za ka yi faɗa a kashe ka akan gaskiyarka, wannan ai shahada ce, wannan ai shahada ce. To kana son duniya duka ta yi shiru saboda ana tsoron mutuwa ko saboda ana tsoron a kawo hari? Abubuwan da suke faruwa a Falastinu ko ba a kan musulmi yake faruwa ba, ya kamata mutum ya tausaya. Yadda za a zo ana kashe mata, ana kashe ƙananan yara, ana kashe lattijawa, a yanke ruwa, a yanke wuta, a datse hanyoyi, ba ‘yanci daidai da misƙala zarratin ba su da ‘yanci. Kuma a ce ba za su yi faɗa ba, ko kuma in sun yi faɗa ba daidai ba ne. Su sun ji za su iya. Abin da fa suke buƙata daga gare ka malam, kai ko ni ko waninmu, Mafi ƙaranci abin da suke buƙata daga gare mu, mu yi musu addu'a. Idan ba za mu iya yi musu taimakon da ya wuce addu'a, mu yi ta musu addu'a mana. Mu yi ta musu addu'a. Ta yiwu a cikinmu muka yi addu'a da addu'o'in sauran bayin Allah, watan wata rana mu ma mun ga sun samu ‘yancin kai. Akwai maganganun da ba sai nassi ba, mutum ya san cewa wa'annan bayin Allah ana zaluntar su, ana zaluntar su, ana zaluntar su. Allah ka kawo ƙarshen zaluncin da ake musu, ka ba su nasara, ka ba musulunci nasara akan kafirai.
Ya ce cewa yayi duk wanda ya ce Falasɗinawa 'yan Shi'a ne, wannan sakare ne. Sai aka sa hoto na. To abun tambaya tukunna, waye ya ce Falasɗinawa 'yan Shi'a ne? Malam, ka ji tsoron Allah, ga mana waye faɗa. Duk Najeriya waye ce Falasɗinawa 'yan Shi'a ne? Waye faɗa? Don Allah ka kawo gurin, ko rubutu ko audio. Amma jahilai sun masa kabbara da sunan shi Ahlus sunna ne, yayi ƙarya, ya juya magana. Wani mahaukaci ne ma da ce ga wata kabila ce dukan su aqidar su ɗaya? Wani mahaukaci ne wannan? Kace ƴan Shi'a ne. Waye dai wannan? Ko a Iran akwai Ahlus sunna, ko a Iran.
Sai wannan gaba da kake mai da martani mai zafi akan kalaman da Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya yi akan cewa Hamas ba 'yan Shi'a ba ne. Hamas sun yi alaƙa da Iran ne, ta wannan ɓangare ne wasu mutane suke zaton cewa 'yan Shi'a ne. Amma malamai da dama da mutane da dama masana sun tabbatar da cewa ba 'yan Shi'a ba ne. Kai kuma ka ce Hamas 'yan Shi'a ne, ba ka ce Falastin 'yan Shi'a ba ne, amma ka ce Hamas 'yan Shi'a ne. Hamas kuma tsarin da suke bi ba na Shi'anci ba ne, alaƙar da ta haɗa su da Iran alaƙa ce ta taimakekeniya ko kuma buƙatar sayan makamai. Da 'yan uwansu maƙwabtansu Larabawa ba su samu wannan haɗin kai ta wajensu saboda tsoron Isra'ila ko Amerika, sai suka yi alaƙa da Iran wajen sayan makamai. Wannan malamai da yawa sun tabbatar da na ƙasashen Larabawa da na ƙasashen Hausa da kuma masana harkokin soji na duniya duk sun tabbatar da wannan. A bibi kafafen labarai za a ga bayani akan wannan. Sannan maganar da ya yi bai faɗi suna ba, in dai har ka san kai baka faɗa ba, kenan maganar ba a kanka ba ne aka yi ta. In kai kuma ka saya ka ce a kanka ne, shine matsalar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.